Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Takaddama wallafar Amina Salimzi. Murmushin nasara Ummi ta yi ta rungume Janan tana shafa bayanta, sai ajiyar zuciya take saukewa. Gabaki ɗaya ba ta da sukuni, shikenan ta rasa masoyinta, a ina za ta sake ganin Ahmad a rayuwa? Anya an yi wa Ahmad adalci kuwa? Ko da ya kasance ɗan riko, ai amana ne a gare su. Bai dace a yi masa wannan sakamakon ba, saboda ana so a haɗa ta aure da azzalumin mijin yayarta wanda ya kashe mata ‘yar uwa, babu wani hukunci da aka ɗauka a kansa. A falo ya tadda mominsa tana waya, ya nemi waje ya zauna har ta gama wayar. Satan kallon gefen da yake zaune ta yi, ta dubi yanda ya sunkuyar da kansa ƙasa, ya yi wata irin rama mai wuyar misaltuwa. Sai dogon hancinsa kawai kake iya gani da manyan idanuwansa waɗanda suka ƙawata fuskarsa. Ita kanta momi ta firgita da yanayin nasa. Take wani irin mugun tausayin Hilal ya ɗarsa a cikin zuciyarta, a sanye ta kira sunansa. Dago kai yayi ya dube ta, idanuwansa jajir, daga gani kuka yayi saboda yanda suka ɗan kumbura. Ya dai, ya aka yi? Ka samu zuwa wajen nata? Ta ƙara watso masa wata tambayar idanta a kansa. Eh momi. To yaya kuka yi? Kun tattauna, ta faɗa maka abubuwan da take so ko kuma a ba su kuɗin kayan lefe su haɗa? Gabansa ne ya faɗi, tunawa da yanda suka yi da Janan ɗin da irin rashin mutuncin da ta yi masa yasa ya haɗiye wani mugun yawu ya kalle ta, sannan ya dukar da kai cike da ladabi ya ce, na je momi, mun yi magana, ta ce duk yanda aka yi daidai ne, ba ta da zaɓi saboda yanayin da take ciki na rashin yar uwar tata. Shiru momi ta yi tana karantar yanayinsa da yanda yake magana, bakinsa na rawa tamkar wani mara gaskiya. Gabaki ɗaya ta fahimci ɗan nata baya cikin nutsuwarsa, kuma har da damuwar fashin da take yi da shi duk ya susuce. Limshe idanuwanta ta yi ta sauke su a kansa, idanuwanta suka canja kala, ji take yi tamkar ta yi kuka. Gabaki ɗaya tausayinsa da ƙaunarsa suka yi mata bargo a jikinta. Zuwa yanzu ya kamata a ce ta sako daga fushin da take yi masa, tunda har ya amsa cewar zai auri ƙanwarta, zai rungumi ƙaddararsa ya yi musu biyayya. Ita kanta daurewa kawai take yi ba don tana so ba. Wayar da ta janyo ta yi dialing nambar Hajiya Hindu. Cikin sakan 10 Hajiya Hindu ta ɗauki wayar haɗi da sallama. Ranki ya daɗe, ina ta tsumayen kiranki. Eh, yanzu na samu feedback daga angon. Sun yi magana da Janan ɗin, ta ce ba ta da zaɓi. Shine na ce a haɗo mata kayan kamar na margayiya Hanan, sai a kakkara wasu abubuwan. To ranki ya daɗe, an gama, shigowar kuɗin kawai nake jira. Na kira Sama'ila na ce ya tura miki miliyan 6 cikin account ɗinki. Ki yanda ya dace. Don Allah kaya na alfarma nake so kamar na 'yar uwarta ko ma ya fi na 'yar uwar tata, saboda wannan biyayya da ta yi mana da ƙauna. Don Allah Hindi kin ji, kar ki ji komai Hajiya. In dai ni ce sai kin ga kaya. Dariya Hajiya Aisha ta yi ta ce, na gode, Allah ya saka da alheri. Suka yi sallama ta dire wayar. Shiru Hilal yayi yana sauraron Hajiyar tasa har ta karasa wayar. Jikinsa ke wani irin bugawa da ya tuna wai shine ake shirye-shiryen aurensa da wata ba Hanan ba. Shi kenan yayi sanadiyar Hanan kenan. Taso mu je dining ka ci abinci, na san baka ci komai ba. Da sauri ya kalle ta yana mamakin yadda ta sake masa take yi masa magana kamar ɗa. Murmushi ta yi masa, ta shafa kansa, ta miƙe tsaye, ta miƙa masa hannu alamar ya taso. Babu musu ya miƙe ya riƙo hannun mahaifiyar tasa, yana jin wani irin daɗi a cikin zuciyarsa. Yaushe rabansa da hakan? Yau saura kwanaki 4 biki, duk wani shirye-shirye ana kan gabatar da shi a wannan babban family ɗin mai yalwar iyalai daga wuri daban-daban. 'Yan matan family sai wani rawa kai suke yi suna shishshige wa Janan, wanda dukkan wani shiri da ake yi ba wai so take yi ba. Hasali ma kwana biyun nan tsintar kanta take yi cikin tsananin faduwar gaba. Yau ma kamar kullum tana zaune a ƙuryar ɗaki. Zagaye take da 'yan makarantar su wanda ƙawayenta ne guda biyu, Umma da Maryam, sai wasu sauran 'yan ajin su waɗanda tun da suka ji labarin za ta yi aure suke shishige mata. Wata katuwar jaka ta janyo a gefenta wadda take shaƙe da atamfofi, ta zaro guda biyar ta mimmiƙa wa kowace cikin su duk iri ɗaya. Baki buɗe suke kallonta. Umma ce ta yi ƙarfin halin cewa, Janan, wannan fa na menene? Murmushin takaici ta yi, ƙwalla na taruwa a gefen idanuwanta, ta ce, anko ne wanda ake rabawa kyauta. Na so baku tun lokacin da aka kawo, to ba ni da sauran kwanciyar hankali shi yasa. Wata shewa Maryam ta yi tare da tafawa ita da Umma, sannan ta yi ƙasa da murya ta ce, dama kin kwantar da hankalinki kin dangwali arziki Janan, domin kuɗin jinin arziki ne. Dubi irin dalar da aka ɓatar a bikin yaya Hanan, ta zo ta rasu, aka ce ki aure shi, shine kike wannan abubuwan ko? To menene wai? Ai wanda ya mutu ya riga da ya mutu.
Gari ki saki jikinki Janan, ki mori arziki, ki kwashi soyayya, dan babu wanda zai ga Hilal Abba mai dala bai ji yana son sa ba wallahi. Ga kyau, ga ilimi, ga kuma kuɗi, uwa uba ga asali. Yaron da ko wucewa motarsa ta zo yi akan titi, matuƙar glass ɗin motarsa a buɗe yake, 'yan mata da samari da manyan yara ke har ma tsofaffi sai sun waiga sun kalle shi. Sannan ga kyauta, ga son mutane. Wallahi ne a gani na ki ba da kai bori ya hau. Hawaye ne suka silalo wa Janan, ta dubi ƙawayen nata cikin kuka take faɗin, wai ko da kuke cewa haka kun manta mijin 'yar uwata ne? Kun manta yadda Hanan take mutuwar son Hilal? Ko kun manta da yadda suke gudanar da soyayyarsu? Sannan kun manta da irin ƙaunar da ke tsakanina da 'yar uwata? Kuke faɗin cewar wai in saki jiki in zuba soyayya da mijinta, to idan kuma ta dawo fa? Wai ke mahaukaciyar ina ce Janan? Kin taba ganin wanda ya mutu ya dawo a cikin wannan duniyar? Ko tsoro kike yi ki aure shi kar ta yi miki fatalwa? Da kike faɗan wannan maganar sai ka ce wata zarariya. Sa'ada ta karɓe zancen da faɗin, ni shawara ɗaya zan baki shine ki saki jiki ki kwashi dala, amma kada ki raga masa ko kaɗan, kar ki kuskura ki nuna masa wata soyayya, ki tabbatar kin ɗaukar wa 'yar uwarki fansa akan wulakanci da tozarcin da yayi mata. Sannan idan ban manta ba kin ba mu labarin shine yayi sanadiyar mutuwarta, to wace soyayya za ku gudanar? Ai kawai ki ci uban shege, ki tabbatar da yayi laushi, sannan kar ki kuskura ki bari damuwa ta kama ki kira mi a banza. Ai wannan dama ce ta zo miki. Gabaki ɗayan su suka haɗa baki wurin cewa kuma fa haka ne wallahi Sa'ada, shawarar ki ita ce daidai. Yanzu sakin jiki zaki yi a gudanar da biki lafiya kalau, ki nuna wa dangi cewar kin haƙura za ku yi zaman aure, sai komai ya wakana ki gasa shege yanda ko ƙarar ki ya kai ba za a yadda ba. Gida kai Janan ta yi cike da gamsuwa, sai yanzu ne ta samu hankalinta ya dan kwanta da wannan shawarar da ƙawayenta suka bata. Duk da ita ma abin da ta ƙudura a ranta kenan, amma ta rasa yanda za ta bullo wa al'amarin. Allah ya ji kan Hanan shine abin da ta furta a ranta, tana ƙara jin soyayyar 'yar uwar tata a cikin ranta. Wata irin muguwar rama Hanan ta yi saboda yadda ta kasa cire Hilal a cikin zuciyarta, duk da tsanarsa da ke kwanciya a ƙasan zuciyarta, amma hakan bai hana ta tunaninsa ba, don har yau mamakinsa take yi yadda ya iya yasar da gawarta a jejin Allah kuma ya tafiyarsa ba tare da ya waiwaye ta ba. Tabbas ya bata mamaki. Sanye take da yellow ɗin doguwar riga mai ƙananan stones a jiki mai santsi, wadda sha ado da flowers farare ƙanana. Jefi jefi rigar take ɗan walƙiya, ta karɓi jikinta sosai, ta yi mata kyau, sai dai ramar da ta yi ne kawai ya yi mata cikas. Flat shoe ne a kafar ta fari tas. Ta yane kanta da gyalar rigar, ta fito daga sashen ta hannunta riƙe da plate ɗin da ta yi yanka apple tana ci. Duk suna zaune a falo lokacin da ta fito, har da waɗansu baƙi da aka yi. Duk kallo ya koma kanta. Hajjaji ce ta dube ta cike da tsokana ta ce, "Kaga ja'irar yarinya yadda ta yi kwalliya ta sha ado ta fito, salon ta ƙwace min mazaje na da suka zo zance wajena." Dukkaninsu suka saka dariya, har Ummu wadda ke gefe tana bin Hanan da kallo yadda duk ta rame ta lalace. Ɗaya daga cikin baƙin ne ya zunguri Yaya Umar da ke zaune yana cin abinci. "Yaman, wannan kamar Hanan ko?" Daga masa gira yayi ta gefe yana murmushi. "Ita ce mana, ta canja maka ne?" "Eh, na ga ta ƙara kyau ne, ta ƙara girma. Gaskiya yarinyar nan ta tafi da ni." Murmushi Yaya Umar yayi suka tafa ba tare da ya ce komai ba, ya mai da kai wajen cin abincinsa. Duk hirar da suke yi Ummu na sauraron su, sai murmushi da take yi, ita kanta tana raya wani abu a cikin zuciyarta. Hanan kuwa gefen Hajjaji ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya, tana ɗaukar apple tana jefawa a baki. Shi ko gogon yana gefe ya tsare ɗan bakinta da ido, yadda take motsa shi kaɗai yasa ya shagala da kallanta da wata irin kasala da ta saukar masa. Ummu ce ta yi gyaran murya, ya yi firgigit suka haɗa ido, ta yi masa murmushi. Wani irin kunya ne ya lulluɓe shi, ya miƙe ba tare da ya yi shiri ba, ya taɓo Yaya Umar ya ce, "Mu je can ɓangaren." "Ina kuma za ku je?" Hajjaji ta tambaye shi tana kallonsa. Shafa kansa ya yi zai yi magana, idansa ya haɗu da na Hanan. Take ji wani abu ya tsarga masa a cikin jikinsa, ya ji juwa na neman ka da shi, don tun da yake bai taɓa ganin kyawun idanuwa na mace ba irin na Hanan. Shiru yayi, sannan kamar wanda aka taɓa yayi firgigit yana kame kame. "Hajjaju, dama ciki nake so mu shiga, ina so na kwanta ne." Taɓe baki Hajjaju ta ce, "Ka ji da shi sarkin gulma, bari su General su shigo sai na faɗa masa ka ki zama ka yi hira da ni." Dukkaninsu dariya suka saki suka fice, su su uku suna dariya, aka bar su daga Ummu sai Hanan sai Hajjaju sai kuma Afnan da ke zaune gaba ɗaya hankalinta na kan TV. Ummu ce ta dubi Hajjaju ta ce, "Dama ni akwai shawarar da na yanke, ko in ce muka yanke ni da su Nasiru. Ina sauraron ki."
Mun gama magana akan idan an mika Hilal kotu zai saki Hanan kawai dan ta gama zama da shi. Ras gaban Hanan ya faɗi, ta yi maza ta ɗago kai ta dubi Ummu, kamar haɗin baki suka haɗa ido. Eh, kin gama zama da shi Hanan, ko zai mutu ba za ki taɓa komawa gidansa ba wallahi. Mutumin da zai dake ka kai doguwar suma, ya ɗauki gawar ka ya wurgar a titi ya yi tafiyarsa ba tare da tunanin komi ba, aiko ba abokin zama ba ne. Kawai abin da nake so mu kwatar mata yanci, hukuma ta ladabtar da shi, sannan kuma dole ne ya sake ta don ta gama zama da shi wallahi. Cike da masifa Ummu take maganar, duba ki ga yadda duk yarinyar nan ta lalace ta fita hayyacinta. Haba, su iyayen nata ina ga kuɗi ne ya rufe musu ido, shi yasa da kuma tsoron Alhaji Abba Maidala duk shine ya hana su ɗaukar hukunci. To mu ba ma tsoron sa, zaman sa sanata ba shi zai hana mu maka su a kotu ba wallahi. Idan suna takama da kuɗi to mu zuba mu gani. Hakan yayi yanda kuka yanke, kin ga idan aka raba auren sai ta koma karatunta, idan ta gama a haɗa su aure da wannan yaron Sudais, dan na ga sun dace, kin ga irin yanda yake kallanta kuwa. Murmushi Ummu ta yi ta ce, ya Nasir ya ce min an aika da takardar ƙara zuwa police station, su kuma za su aika wa Hilal ɗin har gida, domin shi muke ƙara ba iyayensa ba. Idan ya shigo hannu sai su tsunduma su ma a ciki. Duk yadda ta tsani Hilal amma bai hana ta shiga tsananin firgici ba lokacin da ta tuna da wasu lokuta a baya da Hilal suna tafa cikin mota, 'yan sanda suka tare su, duk wani abin da suke buƙata a wajensa yana da shi, amma suna buƙatar miƙa shi a station. Ya shiga damuwa sosai, da ƙyar yayi bribing ɗinsu da kuɗi suka bar su suka wuce, saboda dare da suka yi ranar sun je fatin bikin Muhammad. Yana shigowa motar ya sauke ajiyar zuciya, ta shiga kyalkyala masa dariya. Dube shi kamar wani jarumi, ashe rago ne. Tsoron 'yan sanda kake yi? Ta ƙara tuntsirewa da dariya. Gorin numfashi ya sauke ya ce, babu abin da na tsana sama da tozarcin 'yan sanda, domin dan su wulaƙanta ka su zubar maka da mutunci a idon duniya ba wani abu ba ne, shi yasa nake kiyaye dukkan abin da zai haɗa ni da su. To yanzu Hilal, idan aka turo maka 'yan sanda gida kashi a wanda zaka yi kenan? Ta yi maganar tana toshe baki tana dariya. Wata uwar harara ya warga mata ta ce, waye ce miki tsoro nake ji? Kawai mutunci na ne bana so ya zube, shine kawai. Ina ga ranan sai na ji kamar in mutu. Kashe masa ido tai ta ce, Allah ma ba zai sa har abada kai da zuwa station. Amin ya faɗa, suka ci gaba da hirar soyayyar su. Abin da ya faɗo wa Hanan a rai kenan, ta ji faɗuwar gaba. Wata zuciyar ta ce, ke bai ga abin da zai same ki ba, ko kuma zubewar mutuncin naki da tausayinki ya ɗauki gangar jikinki ya yasar da ita a titi? A tunaninsa ya kashe ki ko? Ki kauda tunaninsa kawai, lokaci ne da zaki ɗauki fansa. Da wannan tunani ta kauda Hilal a ranta, tana jin zuciyarta na yi mata tsananin zafi. Miƙewa ta yi, falon yana jujjuya mata, ta nufi ɗakinta tana haɗa hanya. Tausayinta ne ya lulluɓe su daga Umma har Hajjaju wacce ke lissafi kala-kala a cikin zuciyarta. Kallon Muhammad ya yi cike da damuwa. Muhammad, ni ko auren nan tun da ya gabato nake cikin tsananin faɗuwar gaba wanda ban san dalilinsa ba, kuma kullum babu ranar da za ta fito ta faɗi ba tare na tuna da Hanan ba. Bana bacci Muhammad, ba ni da sukuni tun da na rasa Hanan, kullum cikin kuka nake. Babban damuwata shine ban san yadda zan yi in so zaman aure da kanwar matata ba. Haƙuri za ka yi Hilal, ka sa wa zuciyarka iyawar, sai ka ga komai ya zo maka da sauƙi. Sannan ina so in shaida maka wani abu guda ɗaya, shine ka yi ƙoƙarin kiyaye haƙƙin Janan a wuyanka har ta wajen kwanciyar aure, ko saboda haka sai kaga ka samu sassauci a cikin zuciyarka. Ita kuma Hanan kai ta yi mata addu'a Allah ya jaddada rahama a gare ta. Yanzu ka tashi, lokaci na ƙwarewa, mu je wajen kamun nan. Kaga yanzu ƙarfe wurin 5 kuma an daɗe da farawa. Su Bilal da Anas sun kwashi 'yan mata suna can hall ɗin. Iska mai zafi ya furzar tare da janyo goran ruwa ya kai bakinsa ya shiga kwankwada saboda yadda makoshinsa ya bushe. Washe gari ta kasance ɗaurin auren Hilal da Janan. Gabaki ɗaya gida ya rikice, duk inda ka ɓulla 'yan uwa da abokan arziki ne ciki da na waje. A can family house ɗinsu ake gudanar da sha'anin. Fannin ango da amarya duk can aka wuce gidan Maidala don gabatar da biki. Karfe 11:30 ɗaukacin jama'ar da ke zagaye da wannan tamfatsetsen gida wanda ta kusan girman unguwa ɗaya suka shaida ɗaurin auren Hilal Abba Maidala da Janan Kabiru Maidala akan sadaki naira miliyan 1. Nan 'yan jarida suka shiga aikinsu, maroƙa da mawaƙa suka shiga nasu hidimar. Alhaji Abba kuwa ya ɓalle bakin aljihu sai ɓarin naira yake yi a wajen da kyaututtuka na alfarma. Ta fannin Hilal kuwa wannan ita ce baƙar rana a gare shi da ba zai taɓa mantawa da ita ba. Jiri ne ya shiga ɗibarsa, numfashinsa yana sintiri a ƙirjinsa, da sauri ya nufi motarsa ya buɗe ya shige. Ya rufe da ki ya kunna AC ya shiga yana sauke numfashi sama-sama. Sabon kuka ne ya ƙwace masa. Rintse idanuwansa ya Hawaye na gudu a fuskarsa. Fuskar Hanan ya hasko ranar ɗaurin auren su, ta sha blue ɗin lace mai fararen stones, an yi mata gwaggwaro da silver, ta riƙe yar jakarta silver, fuskar ta na fidda annuri. Aka fito da ita ƙofar gida, suna haɗa ido, ta kifta masa ido, shi ma ya kashe mata ido ɗaya. Nan jama'a suka shiga kashe musu flash na kamara. Ya riko hannuwanta zuwa wajen iyayensu tana ta murmushi. Kuka ya rushe da shi, ya ce, "Allah sarki Hanan, Allahu akbar, shikenan kin tafi kin bar ni. Ina son ki Hanan, ina matuƙar ƙaunar ki, soyayyarki da ƙaunarki su ne jinin da suke yawo a cikin jijiyoyin jikina." Wayarsa ya ciro ya fito da hotonta na ranar ɗaurin auren su. Tana waya aka yi mata hoton, ta sha lalle sai annuri take fitarwa. Muhammad kuwa shine ya rinka amsar gaisuwa a maimakon ango. Duk da minti minti yakan kalli motar da ya ga Hilal ya shiga, zuciyarsa cike da tsoro. Allah Allah yake yi ya bar wajen dan ya samu Hilal. Duk wanda ya tambaye shi sai ya ce ya je amsa waya ne. Da ƙyar ya samu Hilal a cikin mota, bai tsaya masa komi ba, ya ja motar ya nufi gida da shi. Surais, wai yau tun safe menene ya hana ka fitowa? Abba har tambayar ka yake yi bai ganka ba. Ni ina ga kamar kana da damuwa, kuma tun ranar da muka baro gidan Hajjaju gabaki ɗaya baka da sukuni. Kallon kanin nasa yayi, idanuwansa sun kankance, gashin kansa ya yamutse, ya ɗago kai daga kwanciyar da yayi, ya jingina da jikin gado. Shirem, wallahi ina cikin matsala. Zaro ido Shirem yayi ya ce, wace irin matsala kuma Surais, menene yake faruwa? Yace tun ranar da na ganta take yi min gizo a idanuwana, musamman kyawawan manyan idanuwanta da siraran labbanta masu ɗaukar hankali. Ya shafa gashin kansa yana huci mai zafi. Wace ce ita? Shirem ya tambaya cike da kosawa. Maimakon ya amsa masa sai kawai ya ce, ban yi sallar azahar ba, bari in yi alwala in yi sallah. Ya faɗa ban ɗaki. Shi ko Shirem bin sa kawai yayi da kallo. Tun safe take rufe a ɗaki tana rera kuka, duk inda ta so ta lallashi kanta abin ya faskara. Gabaki ɗaya cikin tsananin tashin hankali take wanda bata san dalili ba, ga wani mugun ciwon kai da ya rufe ta har bata iya buɗe idanuwanta, komai bata iya ci. Tun safe take abu guda har ƙarfe 6 na yammaci. Janan ce a gaban Ummi da dangin Ummi suna yi mata huɗubar zaman aure wadda take faman kuka mai ban tausayi. Gabaki ɗaya hankalinta yana wajen ‘yar uwarta Hanan, sannan minti minti takan sauke ajiyar zuciya wanda bata san dalilin hakan ba. Motoci ne reras jere a ƙofar gidan lokacin da aka fito da Janan da ɗimbin jama'a waɗanda ke ta rera guda. Jiniya ce kawai take tashi a cikin unguwar na waɗanda suka zo rakiyar Janan gidan aurenta. Da ƙyar aka ɓamɓare ta a jikin mahaifiyarta, hannunta riƙe da babban hoton enlargement wanda aka yi musu ita da ‘yar uwarta Hanan wanda yake makale a ɗakin su, ta nace wai sai ta tafi da shi. Dan ƙaryariyar mota sabuwa dalbaka aka saka Janan a ciki, wanda Alhaji Abba ya ce a ɗauko ta a ciki kuma ya mallaka mata ita duniya da lahira. Haka aka ɗebi mutane sai gidan Janan inda ‘yar uwarta ta zauna. Da ƙyar Muhammad ya shawo kan Hilal ya rako su har gida da wasu abokanansu guda biyu. Man, ka kwantar da hankalinka, ka yi addu'a Allah ya baku zaman lafiya. Jinjina kai yayi yana cije leɓe, numfashinsa na sauka a hankali. Gefen ƙirjinsa na hagu ya yi masa nauyi, da ƙyar ke ɗaga ƙafafuwansa har cikin gidan. Da sallamar su, shiru falon babu kowa. Shi dai Hilal ganin babu kowa ya dubi Muhammad ya ce, to ai ina ganin tunda babu 'yan mata kowa ya watse, mu juya kawai tunda dare yayi. Ni ma madam ɗina na gidansu tana jira na. Shi ma Muhammad jin abin da Hilal ya ce ya sa ya riko hannun Hilal ya damƙa masa ledar kaza ya yi masa sai da safe. Kallo kawai yake bin su da shi yanda suke zolayarsa suna yi masa fatan samun yan biyu har suka fice daga falon suna zolayarsa. Kujera ya nema ya zauna ya jingina da ita ya kwantar da kansa yana kallon yadda fanka ke kaɗawa yana limshe ido. Baba mai gadi ya kwaɗa sallama a ƙofar falon da sauri ya ɗaga kai ya duba agogo sannan ya miƙe ya nufi ƙofar da sauri ya buɗe labulen idanuwansa jajar. Ya aka yi ne baba? Ranka ya daɗe, 'yan sanda ne a ƙofar gida, ga su can sun ce a yi musu sallama da kai. Dafe kansa ya yi lokaci ɗaya yadda kalmar ta daki zuciyarsa gabansa ya yanke ya faɗi. 'Yan sanda, ya maimaita a hankali. Baba mai gadi ya ɗaga masa kai. Muje, ya faɗa murya a dashe. Ya bi bayan mai gadi har ƙofar gate ya buɗe ƙaramar ƙofa suka yi ido huɗu da 'yan sanda guda huɗu, biyu da bindiga a hannunsu. Wani mugun yawu ya haɗiye sannan ya tattaro harshensa da ya yi masa nauyi da ƙyar ya ce, gani me kuke buƙata, daga ina kuke? Farar takarda ɗaya ya miƙa masa yana zare glass ɗinsa. Duk waɗannan amsoshin zaka same su ne a set CID Gabasawa. Idan kuma ka buɗe takardar zaka ga ƙarin Bayani. Gobe ake buƙatar ganin ka. Sammaci daga iyalan gidan Alhaji Adamu Marafa suke yi maka sakamakon kashe matarka da kai ka kuma jefar da gawarka. Don haka gobe ƙarfe 11 ta yi maka a can. Idan ba haka ba za ka fuskanci fashin hukuma. Yana gama faɗin haka ɗan sandan ya dubi sauran 'yan sandan ya ce mu tafi. Suka sara masa da okesa suka nufi motar su suka tada suka bar ƙofar gidan a guje suna jiniya. Da ƙyar ya kama jikin gate ɗin gidan saboda yanda jikinsa ya ɗauki rawa, ƙirjinsa na harbawa da sauri-sauri. Motar 'yan sandan ya bi da kallo har suka ɓace wa ganinsa. Cikin minti 5 Hilal ya nemi sauran nutsuwar tasa da ta rage ya rasa. Gumi ne yake karyo masa ta ko'ina a sassan jikinsa. Motsin kirki daga jikin gate ɗin ya kasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai yake ambata a cikin zuciyarsa. Cikin tashin hankali, wannan wace irin masifa ce ta kunno kai gare shi? Shikenan asirinsa ya tono na cewar ya kashe matarsa ya yadda gawarta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ya ambata yana rintse idanuwansa. Ina ma a ce mafarki ne yake yi ba gaskiya ba. Wannan wace irin musiba ce? Shin wane ne ya faɗa wa iyalan Alhaji Adamu Marafa cewar kashe Hanan yayi ya jefar da gawarta? Ba shi da amsar wannan tambayar. Yanzu da wani ido duniya za ta kalle shi? Rintse ido kawai yake yi yana neman hawayen da zai sauka a idanuwansa, amma babu. Ina ma a ce zai samu yayi kuka a daidai wannan lokacin da zai samu kwanciyar hankali. Baba mai gadi ne ya ƙaraso wajen da Hilal ke tsaye kamar an sassaƙa shi, ganin ba shi da niyyar barin ƙofar gidan gashi dare yayi. Katse masa tunani ya da faɗin, ranka ya daɗe, me yake faruwa ne kake tsaye a wajen nan kusan minti 15, gashi dare yayi, baka jin ƙarar komi sai karnuka, baka da lafiya ne? Kada kai yayi dubi baba mai gadi da idanuwansa suka kankance ya ce, takardar ƙara ce daga State CID Gabasawa aka kawo min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Takaddar ƙara ranka ya daɗe, ta menene? Hilal ba shi da amsar bashi sai kawai ya sa kai ya nufa cikin gida yana haɗa hanya saboda yadda jiri ke ɗibarsa. Kallo kawai mai gadi ya bi shi da shi yana faɗin, ikon Allah, Allah sarki Hilal bawan Allah, daga wannan sai wannan. Duka duka yaushe matarsa ta bar duniya bai gama raɗaɗin rashin ta ba za a kawo masa takardar ƙara, to ta mecece? Bawan Allah kuma a rasa lokacin da za a kawo takardar ƙara sai da wannan tsohon daren, lokacin da zai shiga ɗakin amarya saboda zalunci. Babu makawa abokanan gaba ne kawai. Sambatu baba mai gadi kawai yake yi shi kaɗai cike da tausayin Hilal. Da ya san cewar takardar ƙara za a kawo da ya ce musu baya nan. Tsaki yayi ya janyo rediyonsa ya canja tasha ya ci gaba da sauraro abinsa. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.